Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na biyu. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari, kuma ɓangaren tattaunawa da baƙuwa ko baƙo da muke tare da shi a cikin wannan shiri. Wanda kuma kamar yadda kuka riga kuka fara ji tun a shirinmu na jiya, mun fara tattaunawa ne da wata baiwar Allah wacce ta fuskanci ƙalubale daban-daban, wanda kuma ta ce ƙalubalen nata ya faro ne tun daga lokacin da mahaifinsu, wanda yake sana'ar kai tumakai ko awakai a kudu, ya kasance ya ɗibi tumakai da nashi da kuma wanda ba nashi ba. Daga baya kuma a can ɗin aka ce an ɗan samu hatsaniya har ta kai shi mahaifinsu kusan za a iya cewa ya yi asaran dukkanin dabbobin da ya tafi da su. So daga baya dai mahaifinsu za a iya cewa ya yi nukusani domin bai dawo ba. Al'amarin da ya kai har aka samu matsala tsakanin ita mahaifiyarsu da kuma kakarsu. Duk dai domin ita kakar tasu tana magana ne akan cewar ya kamata ta zubar da waɗannan yara, ita ma ta ƙara gaba, tunda dai shi ma ya tafi bai dawo ba. To daga baya dai wannan baiwar Allah ta gaya mana cewar akwai wani ƙanin mahaifinsu da ya zo wannan gari a daidai wannan lokaci, har kuma ya gaya masa cewar su tashi su tafi wannan gari na mahaifinsu ana neman su. Ta ce da suka je can kwatsan sai suka ga mahaifinsu a wannan ƙauye. A nan ne kuma ya ba su labarin cewa ga yadda al'amarin ya kasance. Har ma ta kai ya shaida masa cewar dalilin da ya sa bai dawo ba yana duba ne game da su waɗancan bayan Allah da suke bin sa kuɗi, tunda dai ya ɗibi tumakansu ya kai can kudu, wannan ne ya sa bai dawo ba. To daga baya dai ita mahaifiyarsu ta buƙaci cewar lalle ya wuce su koma gida idan ya so a ba su haƙuri. Har ma ta gaya mana cewar a wannan lokaci da suka koma, mahaifin nasu yana da filaye guda biyu. Ya sai da waɗannan filaye dukkansu, ya biya wasu daga cikin bashin da ake bin sa, sauran kuma idan suka zo ya ci gaba da ba su haƙuri. Sai Allah ya rufa mashi asiri a daidai wannan lokaci, al'amarin da ya sa har ya ƙara mallakar wani fili. To ana nan dai ana nan sai wannan mahaifi nasu ya fara gini, wanda ta ce su ne suke taimaka masa, duba da tun a baya ta gaya mana cewar wannan ɗan uwa nata wanda daga shi sai ita Allah ya masa rasuwa, ya rage cewar daga ita sai yayarta, kuma su ne suke taimaka ma mahaifinsu a daidai wannan lokaci wajen gini. Har ta kai ta ce a duk lokacin da mutane suka zo za su wuce wannan guri, sukan tsaya su kalle su, har ma wasu su yi masu dariya. A inda wannan baiwar Allah ta gaya mana akwai ranar ma da ta samu matsala, ma'ana ta samu gocewar ƙashi sakamakon hawa wani bulo da ta yi, kuma bulo ɗin suka faɗo suka danne ta. Nan take ta ce mahaifinta ya kore ta zuwa gida. To daga baya dai bayan ya koma ya tsaya ya ɗora ta, duba da ta ce ta samu gocewa a kafaɗa. To a haka dai suka ci gaba da wannan gini, amma dai sai ya kasance ita abinci ake bata ta kai, ita kuma wannan yaya tata ita ce aka ci gaba da ginin da ita. To a haka dai a haka har aka kammala wannan gini, kuma suka baro wancan gida na haya da suke ciki, suka tare a wannan gida wato mallakin mahaifinsu. To a nan ne ma dai ta ce mana ya kai ga ya sa su a makaranta. Har ta kai ta ce bayan ita wannan yaya tata ta kammala wannan primary school, sai aka ɗauke ta zuwa can Saudiya, duba da wannan kaka tasu wacce ta haifi mahaifiyarsu tana can. To ana nan ana nan dai sai wata rana aka ce ita ma wannan mahaifiya ta kakarsu an aiko domin a tafi da ita. Al'amarin da ya sa mahaifinta ya ce to ya kamata a haɗa da ita wannan baiwar Allah da muke tattaunawa da ita. To a ƙarshe dai ta gaya mana cewar bayan duk an yi abin da ya kamata wajen neman fasfot da kuma visa, mahaifinsu ya ɗauko su ya kawo su nan airport, wato airport na Kanon Dabo, kuma har ma ya ce shi ba zai iya kwana a wannan waje ba, ya bar su daga ita sai kakarta, wanda kuma ta ce kwata-kwata a wannan lokaci kuɗin da yake hannunsu bai fi 200 ba. A nan ne dai ta ce kusan har suka kwana jirgin nan bai zo ba, gashi kuma da azumi a bakinsu. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na farko kenan, yanzu kuma za mu ɗora a shiri na biyu. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim, wanda ni ne nake jagorantar wannan tattaunawa a daidai wannan lokaci. Barkanki da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyu.
Barka ka yi masu sauraro.
To a shirin da ya gabata, wato shiri na jiya kenan, kin fara bamu labarin cewar tabbas fa wannan al'amari na tafiyar ku wato Saudiya kusan al'amari ya kankama. Ga azumi a bakin ku kuma kika ce kusan kun kwana wannan jirgi bai zo ba. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma sai mu dora. Wajen yin buɗe baki tun a daren jiya ɗin, ya kuka yi buɗe baki, sannan kuma ya aka yi kuka yi sahur?
To haka dai muka ci gaba da zama. Wannan 200 da take hannunmu da ita muka samu muka yi buɗe baki. Sannan kuma muka zauna muna jira ko jirgi zai zo da daddare, tunda an ce zai zo cikin dare. Shiru shiru bai zo ba har lokacin sahur yayi. To akwai wasu da suke zaune kusa da mu, sai suka ba mu tuwo muka yi sahur. Aka ce to mu zauna mu saurara mu gani ko zuwa wayewar gari ne jirgin zai iso.
Su ma matafiya ne waɗanda suka taimaka muku ɗin?
Eh, matafiya ne su ma, duk tun da tafiyan mu gaba ɗaya muke tare da su. Haka muka zauna a gurin muna jira washe gari har gari ya waye ba alamar jirgi, yamma ta kuma fara yi. So sai wannan tsohuwa take ce min to yanzu gashi yamma tana kawo kai, ya za mu yi da buɗe baki?
Duba da wannan 200 fa tun jiya ku riga kun kashe ta.
Eh, ba ta. Sai na zauna to ina ta tunani. Sai na ga wata mata tana siyar da abinci a kusa da mu. Sai na je gurinta na ce mata to don Allah ko za ta ba mu abin buɗe baki, sabida wannan wanda ake ce ma agent ɗin in ta zo mun santa ta san iyayena, sai ta ba da kuɗi mu zo mu biya ta.
Amma tun a baya me yasa ita wannan agent ɗin naku, tunda kun santa ta san ku, me yasa bata biyo ku ba?
Bata zo gurin ba. Kawai dai mu an turo mu an ce mu zo wannan airport ɗin, tunda sanda muka taho ita daban motar ta mu ma daban, da muka zo ta ce tana nan zuwa, to ba mu kuma sake ganin ta ba.
Kuma a lokacin akwai waya?
Ba waya.
Don haka ko waya a hannu ba ku da shi?
Eh, ba mu da waya a hannunmu.
To ita misali ta taho, kun taho daban, ita ma ta taho daban tun a can baya, kuma ta ce za ta same ku a can. Idan ta zo a cikin airport ɗin ma ta sanya za a yi ta ganku?
Eh, tunda da jama'anta muna da yawa.
Kenan sana'ar ta kenan ita kai mutane Saudiya.
Eh, sana'ar ta kenan, mota guda muka yo daga gidanta muka taho nan ɗin. So da ta tafi ba mu kuma ganin ta ba, ita kuma wannan mai abinci da na je gurinta sai ta ce bata san ni ba, ba za ta bani ba. Sai bayan zan tafi sai ta ce mini zo, sai na zo, sai ta ce zo ki taya ni in siyar da abinci ma mutane saboda jama'a sun mata yawa a gurin. Sai na ce mata to, sai na taya ta muka siyar da abinci a gurin. Da lokacin buɗe baki ta ba mu kunu da abinci da tuwo ne lokacin. Sai na dawo na kawo ma tsohuwan nan, sai ni na koma a wurinta na yi buɗe bakin. Sai ita kuma wannan mahaifiyar kakar tawa ta ci nata sai ta rage mana. Bayan an gama siyar da abinci an yi buɗe baki, sai na kuma dawowa gida, bata kuma bani na wanda za mu yi sahur ba. Na dawo gurinta sai ta ce to gashi dama ta ci abincin ta rage, sai mu yi sahur da wannan. Sai na ce mata to shikenan. Dama ita kuma mai abincin ta ce mini idan lokacin sahur yayi in dawo, don lokacin sahur ma tana kuma siyar da abinci. Sai na ce mata to shikenan. Lokacin ban samu na koma ba, sai muka yi sahur ɗinmu da wannan. Ina tunanin washe gari ma kila za mu tafi, tunda ni bana son wannan sana'ar siyar da abincin a gurin.
Wato a daidai wannan lokaci dai kusan za a iya cewa kun kwana biyu kenan a wannan guri. To ya kuke yi wajen kwana? A filin Allah kuke kwana ko akwai ɗakuna ne?
A fili muke kwana a gurin. Haka muka ci gaba da zama.
Babu sanyi?
Akwai sanyi ga sauro, amma da yake da jama'a da yawa a gurin haka muka ci gaba da zama, kowa yana jira. Kullum ana zuba ido ko za a ga jirgi, ba a ga jirgi ya zo ba. Sai dai
Gaba ɗaya amma a lokacin jirgin baya sauka ne gaba ɗaya, ko ku jirgin da zai kwashe ku ne bai sauka ba?
Mu namu ne bai zo ba, tunda jirgi yana zuwa matafiya suna dawowa, wasu ma kuma suna tafiya. Yana zuwa gurin, amma mu dai tamu tafiyan ne bata zo ba har ya kasance kusan sauran kwana 3 sallah muna nan a airport.
Mun ji kun yi kwana 2, an yi kwana na 3 kuma nan ya aka yi?
Mun yi kwanaki ma a gurin zan ce, tunda sauran kwana 3 sallah.
Wata sallah kenan?
Ƙaramar sallah lokacin, tunda lokacin a cikin azumi ne. To ana sauran kwana 3 sallah sai rana aka ce kawai ina mutanen wance, ita aka kira sunan agent ɗin tamu kenan.
Kuma duk a wannan kwana ukun da kuka yi duk ita bata zo ba?
Bata zo ba, ko fuskar ta ba mu gani ba, kullum muna ta sa ido ba mu ganta ba. Sai wani mutum ya zo ce ina mutanen wance, sai muka ce ga nan, sai ce to ku shishshirya, tafiyar ku ta zo yau. Ashe ita tana nan ma a ciki matan wurin screening. So muka shirya muka zo muka yi.
A lokacin kwanan ku nawa kenan?
Mun yi sati 2.
Sati 2 kuna airport?
Eh, muna nan airport.
To duk wajen samun abinci wajen ku ci da kanku ya kuke?
Wurin wannan matan mai siyar da abinci wurin nake zuwa in taimake ta ta siyar da abinci, sai ta ba mu abun buɗe baki.
Ya maganar wanka, duba da an kullun akalla ana buƙatar mutum ya wanka ko da sau ɗaya ne, kuna samun wajen wanka?
Ba labarin wanka, akwai dai inda ake zuwa a yi wankan, amma wurin ma a titi ne, sabida babu bayi, bayin nasu sai su kulle. To sai a fita da sassafe kafin ma mutum ya samu ruwan yayi wanka, sai ka ga wani tashin hankali ne. Sai ni kuma abin ya mun wani iri, na gwammace in zauna haka.
To amma duba da a wannan lokaci mai sauraro zai ce Saudiya za ku je ƙasar da ba taku ba, kuma tun a nan gashi an fara samun matsaloli daban-daban, gashi ba ku da ko sisi. Ba ku fara tunanin cewar lalle fa akwai matsala ko da ma an je Saudiyar ba?
Ba mu yi tunanin haka ba, tunda an ce idan mutum ya je can daɗi zai ji babu wata matsala. To sai muna tunanin kila wahalar mu iyakaci a nan ɗin ne, in mun zo mun tafi komi zai wuce. Amma kafin nan ma na yi tunanin ko mu koma gida, sai wannan tsohuwar ta ce a ita ba inda za ta, sai dai ni in tafi ni kaɗai.
Ta ce ba za ta je ko ina ba.
Ita ba za ta koma ba, in zan tafi in tafi, ba ta riƙe ni ba. Sai ni kuma ni tunanin in tafi in bar ta haka, to in ma na tafi da me zan koma gidan ban da kuɗin mota. Sai na ce to bari mu zauna haka mu ci gaba da zama.
Amma kafin mu je wannan rana da kila aka ce za ku tafi, ita mahaifiyarku shin da saninta ma kika taho?
Da saninta na zo, amma ita kuma an ba ta ma abin a rufe ne saboda ita bata san cewa ga abin da yake faruwa ba. Don lokacin an ce mata zan raka wannan tsohuwan ne kawai in dawo.
Wato za ki raka ta ne kawai Saudiya ki dawo?
Eh.
To amma ke a inda kika fuskanta wane ne asali ya shirya ke a tafi da ke?
Mahaifina. Saboda tun da shi ne suka je suka shirya maganan da agent ɗin.
Ita wancan mata.
Eh, sai suka shirya magana aka ce to muka shirya muka taho.
Kuma dama a wannan lokaci kin ce ita yayarki ma tana can.
Eh, yayata tana can. Don lokacin ma da mahaifiyata ta yi magana akan waccan tana can bata dawo ba ga wannan, sai suka ce ai idan na je ma tare za mu dawo in aka yi babbar sallah, tunda lokacin azumi ne. Shine ta ce to shikenan.
To mu koma wancan waje, kin ce akwai wanda ya zo ya ce ku shishshirya yau za ku tafi, ya aka yi?
Eh, haka ya zo ya ce mana mu shishshirya za mu tafi, lokacin irin bayan la'asar ne haka. Haka muka zo muka shishshirya muka yi ta layi muna zazzaune, ba a buɗe ma wurin da za a shiga screening ba, muna nan dai a zaune a fili, mun dai mun bar wancan asalin filin mun dawo inda za a zo a shiga wurin Eh, to nan muka zo muka zazzauna a nan gurin muka yi buɗe baki har aka yi sallar isha'i lokacin, kafin nan muka zo muka fara shiga screening.
screening.
Dan a nan gurin ne ma ake danƙa mana passport a hannu sannan mu shiga.
Kuma kika ce akalla sai da kuka yi sati 2 a wannan waje.
Mun yi sati 2 a gurin, muka zo muka shiga, kafin nan muka zo muka wuce. Dan a lokacin ma har sun zo sun kira ni da aka zo wurin shiga ɗin.
Wajen screening ɗin.
Eh, security ɗin wurin suka kira ni sai aka fitar da ni gefe. To a nan ne na ga agent ɗinmu.
Sai aka kira ta. Duba da shekarun da suka saka a fasfot ɗin ya wuce shekaruna.
Ke a lokacin kin ce baki wuce shekara 14 ba?
15.
To a lokacin shekaru nawa suka sa miki a fasfot ɗin naki?
Sun dai ƙara shekaru, amma ba zan iya riƙe Saka a gurin ba, eh.
shekarun da suka sa ba.
Kuma sun gani ni ban kai wannan abin nan ɗin da suka shekarun da suka saka a kai ba. Sai aka fitar da ni gefe da kuma wata yarinya. Aka fitar da mu gefe, duk kuma ita ne agent ɗin namu. So sai aka kira ta gefe, ban sanya aka yi ba dai. Daga baya sai aka zo aka ce mu zo mu shiga layi.
Ma'ana a wannan lokaci da aka koma da ke gefe, ke me aka ce miki?
Suka karɓi fasfot ɗina, suka duba, sai suka kira ta tunda tana gurin.
Ita agent ɗinku?
Eh, aka kira ta, sai suka zo suka yi magana, ban sanya aka yi ba, da ni da waccan ɗayan yarinya. Suka gama maganansa, sannan sai aka ce to mu shiga layin.
Ma'ana wajen yin maganar ku ba ku ji wani ɗan abu da aka tattauna ba a gurin?
Gaskiya ban ji me suka tattauna ba, saboda su sun keɓe gefe, mu kuma an ce mana mu je can mu zauna a wani guri. Don har tsohuwan na ma da muke tare da ita ta riga ta wuce. Sai bayan an sake mu ne mun zo, sai na je na same ta, na neme ta a gurin. Kafin nan muka zo muka tafi, muka je muka shiga jirgi muka zauna.
A baya kin taɓa zuwa airport ne?
Ban taɓa zuwa airport ba.
To duba da a wannan lokaci duk daga matsaloli tun anan an fara samu, a zuciyarki kina murna?
Eh, to ni tun da ma yanda yanayin tafiyar naga tana ta haka, abin duk sai ya zo ya fatan mana a rai. Sai na gwammace ma gwanda in koma gida akan tafiyan, amma kuma sai ina tunanin wannan tsohuwar yadda idan na tafi na barta, saboda an ce ita ne jigon tafiyan nawa, sai na ce to gwanda in haƙura kawai mu tafi. Amma ran da aka zo aka ce za mu tafi, sai na ji duk na manta da wannan ƙalubalen da na fuskanta.
A wannan lokaci da kuka shiga cikin jirgin sama, ya kika ji?
Eh, na ji daɗi da muka shiga ciki, muka zauna da ni da ita, sai muna ta murna muna jira, don muna zaune ma bamu san an gama komi da komi ba, sai aka ce dai mu ɗaura belt haka, aka zo aka yi mana yanda za mu yi idan mun ji ƙarancin iska a jirgi ko wani abu, aka ce mu addu'a, muka addu'a sai jirgi ya tashi.
Ita wannan dattijuwa a wannan lokaci, duba da kusan ta fi ki shekaru, bata galabaita ba duk wannan kwanaki da aka yi?
Gaskiya ita ma ta ji jiki, don a wurin ma har ta ɗan yi zazzaɓi. Amma a haka nan dai har na zo na siya mata magani ta sha, tana daddaurewa har Allah ya kawo lokacin tafiya.
Kafin ku tafi ɗin, ita wannan ejen taku, akwai wani jawabi da taimako ne kafin ku tafi?
Ba wani jawabi illa dai wanda da ta ce wanda yake da kaya ya riƙe kayan shi, da waɗanda suke siyan goro da kuka su tafi da shi, ta ce to in sun san za su tafi da shi su adana kayansu, kuma kar su ba ta ciwon kai, kar su ɗauki wani abu da zai ja mata matsala. Tun a gidanta ne ta mana wannan jawabin.
Cewar duk wani abu da kuka san zai ba ta matsala kar ku je da shi.
Ka a tafi da shi, saboda ta samu ta tafi lafiya, ba ta san abin da zai kawo mata matsala a harkokinta.
A wannan lokaci ke zaki iya tunawa da ku nawa ne gaba ɗaya wanda za ku tafi a ƙarƙashin ita wannan mata?
Eh, to mun dai ciko bus lokacin. Mun ciko bus ɗaya, dukan mutanenta ne. Bayan nan kuma sanda da za ta zo ma ta taho da wasu. A ranar da za ta taho kenan.
Tun kafin ku tafi dama kun san ita wannan mata tana wannan sana'a?
Eh, mun sani tana nan sana'a, don na gaya maka ta hannunta ne ma kakata ta tafi. Sannan kuma yayata ma duk ta hannunta ne ta tafi. Kafin na mata kakkai wasu mutanen da yawa.
To gashi kuna cikin jirgi a daidai wannan lokaci, ya aka kare kuma?
To muna cikin jirgi ya fara tafiya haka, sai aka zo aka ba mu abinci, muka ci abinci, ana ta tafiya har Allah ya sa muka iso ƙasa mai tsarki.
A ina kuka sauka kenan ƙasa mai tsarki din?
A nan airport ɗin Jidda, a nan muka sauka. Muka fito haka ba mu san inda za mu yi ba ko ina, ga su nan dai duka fararen mutane, to balle mu da muke zuwan farko, muka tsatsaya muna kallo.